Nan tunan kwana hatta ya bai to ba an ce bai te masallacin tuma ba.
Ai to ani ba zan sani ba. Yana gidana, ina gidana, ina gidan shi. Ba zan iya gano.
Oke kula tare da ciko.
A'a, ba mu tare Allah.
To ka amanya akai mi akai ka aman ku ani he ka aka aman ku. Ni da ya ce mata ta Maryama ciko. Maryama Maryama mata ta Maryama ciko.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To ina zan kance nu. Kai ka ba ka ina zan ka ga mai inda zan kance ka ba ka ko ba ka kama inda zan kance. To dan ba ka ta ko kaka ne ko. Na rance da Allah in na kanci ito na ito na ciko. Ito na ito na ciko. To Qur'ani he na fuka mace wannan abun kaka wannan abun ko. To Qur'ani he na fuka mace ko. To ko mace uku ne Qur'ani in te bai ka noma matata. To cikina. Ka te ka kame.
Lauje.
Iyai.
Ni fa abin da ya tsorata ni shine faɗa ne da kurma, faɗan baya karewa, farkonsa aka sani ko ba a san ƙarshensa ba. Sana kuma a yanzu duk inda ya san ina zama to ya dingi sintiri gurin kenan ya ga ko zai yi arba da ni, kuma ka san muka yi arba.
Ai haɗuwar ku da kurma wallahi ba za ta haifan ma ɗan.
Yaya? Baka ji muryar kurma ba? Ji ne yana kwanan kira ba.
Ai matar ka ce.
Au, mata ta ce a ciki?
Matar ka ce. Ai in gama shi kurma.
Eh.
Ai ba za ka ji kiransa ba sai dai ka ji sabkan duka garam. Allah sai dai ka ji ya shimfiɗar da kai.
Lauje, kaga bara na shiga daga ciki.
Eh.
In ya so sai mun sake haɗuwa mun yi magana saboda kar hanya ta kawo kurma nan kawai in ji saukar duka a kaina.
Eh wallahi.
Sai mun sake haɗuwa.
A wai ka shige? Kaya abin ya sha maka kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ayya ba dai. Dama kina ciki nake ta kwala sallama tun da kwar gida kamar mai kiran sallah asubahi.
To me kake so in ce maka ba dai ka dawo din ba?
Daga tahiya na dawo. Ki maraba da farin ciki da na dawo, farin cikin ranki a nurin rayuwarki.
Da Allah rufe mana baki. Duk abin da kake yi ai duk ana zuwa ana sanar da ni. Ko kana tunanin duk ban san abin da kake yi ba ne?
Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Kuma Allahu la ajaba. Me zan daina a ciki? Istighfarin to istighfarin zan daina ko salatin annabin?
Ai dama a haka zaka ce. Kai kullum idan an yi magana sai ka ce salati da istighfar, kullum a haka ke fakewa. Duk abin da kake yi an zo har gida an faɗa min. Allah ya tona asirinka sai ka canza dabara.
Ina ta sallama, ina ta sallama, na ce tsare ki ga in shigo in zo in nemi wuri in zanna.
Ina dan ciki, ina dan aikace aikace ne.
To alhamdulillah, abin da nake so da ke yanzu dai ga kuɗi na na adashi.
To kuɗin adashen ne? Kwasa ta nawa maka yi da ke ta huɗu ko?
A'a, kwasa ta uku makai da ke. Kin ga dai bani wasa wurin zubi, kar a yi man wasa wurin kwasa.
Insha Allah ba matsala.
To abin da nake so da ke ban san mu zo mu saba.
Insha Allah.
Dan kan mu samu matsala.
Haba haba Hajja, za in maki wasa, ai ina son harka da ke saboda ba ki da wasa.
Yawwa to alhamdulillah.
Ni kwaja ina so in dan ka maki wani tsegumi.
To.
Wallahi mutanen unguwa ne sun dame ni, suna taya da ni a gari. Suna cewa wai na mallake mijina, ya zama mijinta ce, ya zama mijin hajiya, sai abin da na ce shi yake yi wa hatta wanke wanke yi man yake.
A'a, zancen bar in ji tusa. To sai mi? Mutumin da bai san kuɗin cehwane ba, bai san kuɗin rigar shi ba, ƴaƴa sai dai a haihuwa kawai a yanka mai rago. To me amfanin shi? To in baki sa shi aiki ba wa za ki sa?
To shi dai na gani.
Eh, namijin hoti ho ma irin wannan? Namijin hoti ho? Yo bayan garmahon? Yo sai mi?
Kin san zancen duniya ba ya iya mashi.
Ke, ki rabu da mutane ki kama Allah. Zancen mutane na gidan duniya an biya miki zaki komi baki. Kuma baki zama komi har abada. Ki ta harkar su. Kin gani? Yo ba taimako kike ba? Duk wanda zai ce je ya ce, sai mi?
Zancen duniya bai ƙarewa.
Sun daɗe ba su ba, sai mi? Sai mi?
Allah ya kyauta.
A rayuwar duniya idan ka ce za ka biya musabga mutane ba kan komi. Komi ba za ka yi ba a rayuwarka. Saboda haka abin da nake so da kiki ba bori kai ya hau.
To shikenan, na gode ƙwarai.
Ki saki kowa ki kama Allah, rabu da su.
Na gode ƙwarai, sai kin ji mu insha Allahu.
Muna kan banza. To shikenan sai na ji ki.
To shikenan.
Ɗaya ba, ki wa Allah, ki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda na dagarin nan, ni ban samu farin ciki ba. Hanyar da annuri take ma ban ganta ba. Kin bi kin ɗaure, kin murtsike, kin harzike, kin yatsi ne. Ya kamata a ce yanda muke da ke a matsayinki na mata, matsayina namiji, mun samu maslaha da sasanci a tsakani. Idan wani abu ne maki sai ki sanar da ni. Durƙusawa a bawa wada haƙuri ba gajiyawa ba ne, ballantana ke da tsayinki. Dan Allah dan annabi ki dubi Allah, ki dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dan annabi ki sanar da ni me ne maki.
Yanzu kai malam ba abun kunya ba ne wurinka a ce ka shiga tsakiyar mata kana wasan banza da su.
Dama na sani wani ɗan albarkan ne ya zo ya gaya maki wannan magana.
Ina ruwanka da wanda ya gaya min? In ba ka san kai ba me na tambayar waye ya faɗa.
Ala kulli halin idan hankali ya ɓace to hankali ake nemowa sai ya je sai ya gano shi. Ki haƙuri.
Mai adashe ce ta zo har cikin gidan nan ta sanar da ni.
Na sani dama tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ƙoƙi, kamar yadda ta malam dai ba za ta wuce amin ba.
Kuma na san ba za ta yi min ƙarya ba saboda ka aikata ɗin.
Duk inda aka ce maki dillaliya ko mai adashi, to a nan wurin wani sallan shaidanci akan same shi wurin, amma ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. To dan Allah dan annabi ki duba ki gani shekaran mu nawa da ke muna tare, ba a taɓa samun wata baɗala ko wani akasin haka ba, sai yanzu aka samu wani ɗan arziki ya zo yake neman ya shiga tsakanina da ke. Dan Allah dan annabi ki haƙuri, ki riƙa tsananta bincike. Duk da wani lokaci binciken yakan haramta, amma akwai inda kuma tsananta shi ake yi. An ce akwai inda aka ce wala tajassasu, kuma akwai inda aka ce tajassasu din. Yi haƙuri. Kin ga tsaraban nan har ta fara hunhuna. Na rasa ta ya zan baki ita. Da kuma jikata in buɗe in baki tsaraban nan. Da kuma ni. Da kuma na tsayyaba ta. Sarki. Haba. Duk mai gida aka ce akwai takun saƙa tsakanin shi da matar shi, wallahi babu zaman lahiya.
Ina jin ka.
Ni ɗin nan da kike gani, watakan ina ganin ki a layi kina kai kawo, ki shiga ki fita. Abin da ya sanya ban taɓa tare ki a layi na maki magana ba, na ce bara na biyo ki har gida mu yi magana, saboda kin san duk abin da mutum zai yi yayi na girma na mutunci wanda za a yaba mashi.
Haka.
Yawwa, ni ɗin nan da kike gani, babana ya mutu ya bar man tarin dukiya.
To.
Kin ga ina da shanu, ina da tumaki, ina da awaki, ina da zabbi, ke hadda tantabari ina da su bila adadin, banda gonakai da gidaje.
A haka?
Bukata ta shine ki amince da ni na aure ki kawai na kai ki gidana.
Kai bawan Allah, in ban da abinka, ai in mutum ya ce zai baka riga to ka duba ta wuyan shi. Duba ka gani tun daga saman ka har ƙasa.
Abun fa ba fa a shiga yake ba fa. Kin san yanzu zamanin da muke ciki yanzu yan garkuwa da mutane ɗin nan yanzu sai su sama da mutum. Ki ji sun je sun ɓoye ki sun ce sai an kawo miliyan 100, miliyan 200 sana su bayar da shi. Shi ya sanya nake yin wannan shigar saboda kada a gane mani.
Lallai. To ka gama? Ha?
Na gama, zaki je?
To, bari in gaya maka. Ka dube ni ka dube ka, sannan ka dube ka tun daga saman ka har ƙasa. Na yi daidai da kai? To dan Allah bari in gaya maka, ka je ka canza shigarka, ka canza takun ka, sannan ka dawo wurina, ni na fi ƙarfin ka. Kai a haka yadda kake tun da na san ka unguwan nan, kayan nan su kenan nake ganin ka da su, ban taba ganin ka da wasu kaya in ba wannan ba, wai ka zo ka dinga yi man ƙarya arziki, kana min ƙaryar dukiya.
Abin da nake so da ke shine kar fa ki biye fa ta mutanen unguwar nan. Kin san a unguwar nan kakaf babu layin da ya kai layin nan yan sa ido da magulmata da masu tsugunne tsugunne.
Hada kai ciki kenan.
A kada ki biye ta taso, ai ban sani ba ne ko wani ya zagayo ya kawo maki gulmata tun kamun in zo.
Dan Allah dan Annabi ka je ka canja shigarka, ka canja takun ka, ka yo shiga ta girma, sannan in tabbatar da abin da ka faɗi da gaske ne, amma ba a haka ba. Ni ka dube ni, wallahi na fi ƙarfin ka. A haka yadda kake, wai ko kwane ma ka sha ko fura ce ka sha a riga, a haka zaka zo kana min ƙarya arziki, ba zan taɓa fahimta ka ba.
Billahi azum bana sai na sabunta maki hajinki, wallahi Makka zan kai ki, wallahi kika yadda kika aure sai na mayar da ke Makka a bana, wallahi sai kin koma Saudiya.
Je ka sake sabon tsari sannan ka da dalla kauce.
Kai Yarinyar nan ta ci mutunci na ba. Wallahi ta ci mutunci na. Amma sai na kuma.